Sunan Mustapha
Ku saurari wannan babban albishir.
Ministan ma'adinai, taron ya amince da ƙudurin doka na kafa sabuwar ma'aikatar haƙo da arzikin zinariya da uranium. Dukkaninsu mallakin gwamnati ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa wasu jami'ai a mukammai daban-daban na gwamnati.
Assalamu alaikum. To alhamdulillah. Allah muka yi ma godiya da'iman wa abadan. Alhamdulillah, 'yan Nijar, ina fatan kun ji kun kalli wannan rahoton da gidan talabijin na ƙasa hitassuwa a jiya ga wani zama da majalisar ministoci ta yi a shekaran jiya. Babban abin farin ciki da alfahari da ya kamata duk wani ɗan Nijar shi shine abun da wannan rahoton ya faɗa. Cewa cikin wannan zaman da aka yi, gwamnati ta ba sa damar a kafa kamfani na haƙo da zinariya da uranium inda muke da shi. To su waye za su yi wannan aikin? Ko wani kamfani za shi wannan aikin? Kamfani namu ne na ƙasa shi zai haƙo da zinariyar da Allah ba mu ita ƙarƙashin ƙasa. Kamfani na ƙasa shi zai haƙo da uranium inda Allah ba mu shi a ƙarƙashin ƙasa, saɓanin shekarun da suka wuce. Sai dai 'yan ƙasanmu su yi aiki su sha ƙura, amma masu ɗauke amfanin aikin a ƙasashen waje suke, kamfunan su na ƙasashen waje ne, a ƙasashen waje komai nasu yake. Ba abin da muke amfani da shi illa ƙurar da ake hitan muna tana cutar mu 'yan ƙasanmu, tana cutar da bisashe. To alhamdulillah, yanzu kamfanin ƙasa za shi wannan aiki na haƙo da zinariya, na haƙo da uranium. Kun ga 'yan Nijar, a nan wani babban ci gaba ne kuka samu wanda zai zamo sanadin samun bunƙasar tattalin arziki a cikin ƙasar ku. Kun ji ma a cikin rahoton dan samun bunƙasar tattalin arziki a cikin ƙasa. Idan arzikin ƙasa ya bunƙasa, to dukkanin ɗan ƙasa shi da talauci, musamman namu na Nijar. Talauci 'yan Nijar, mu ci gaba da godiya wa Allah da kuma bawa waɗannan shugabannin goyon baya. Talauci in Allah ya so, daga waɗannan shugabannin in Allah ya so, Nijar ita da talauci har abada. Sai dai wata ƙasa ko wasu 'yan ƙasa su zo su nema a ƙasarmu, ba mu mu hita mu tai wata ƙasa mu nemo ba. Babu wannan insha Allahu daga wannan juyin mulkin in Allah ya so, Allah ya kawo ƙarshen duk wata wahala da ɗan Nijar yake fama da ita, duk wata wahala ta hita ƙasashen waje neman abin da za ya sa ga bakinsa ko abin da za shi wata lalura. In Allah so, daga wannan juyin mulki Allah ya kawo ƙarshen wannan. Ku dai yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a da ba da goyon bayan ku ga waɗannan shugabannin. In Allah ya so, su ne ƙarshen duk wata wahala da mun kai fama da ita shekaru da suka wuce, insha Allah. Babban abin alfahari a nan shine kamfanin ƙasa za shi waɗannan ayyuka. Kun san kwanan baya gwamnati ta buɗe damar cewa duk wata ƙasa da kamfaninta ya ji zai iya cika sharuɗan da gwamnati ta aza, to ya zo ya yi wannan ayyukan. To sun kasa cika waɗannan sharuɗan. Yau gwamnati ta yi tsaye, ta tashi da kanta, ita za ta yi da kanta, kamfani na ƙasa, 'yan ƙasa za su yi aiki. In ma dai akwai waɗansu da za su kama muna wajen dubara ta haƙo da wannan arzikin, to 'yan ƙasa su ne a gaba, arzikin ƙasa shine a gaba saɓanin lokacin baya. Kai alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka, ka tsare muna waɗannan shugabannin, ka tsare muna ƙasarmu, ka ba wa sojojinmu nasara a duk inda suka shiga. Allah ka ba su nasara, ka tsare su, ka kare su daga makiya da mahasada na cikin gida da na daji. Alfarma annabi da alkur'ani. Alhamdulillah da'iman wa abadan. Haza.